Gidan gayu, gidan Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Kai dan uwarka kawo wayan nan.
Kaman ya an kawo wayan nan naka ne zaka ce in
ba za ka kawo ba kenan, kawo dan uwarka, kawo ta.
Kai da Allah wayan ka ne ma za ka ansa.
Dan uwarka ba ka bar wajen nan ba ne. Wai wai.
Hai, zo nan, zo nan. Ba shi wayan shi.
An ƙi a bashi, za ka ansan mai ne?
Eh, za a ansan mai. Ka siyan mai ne?
To ka kwata mana, ko a ɗaga ma ne ka ansa?
Eh.
Ba za a bashi inda mai ƙarfi kuma ya kwatan mai.
To shikenan.
Za ka yi kenan. Za ka ansan mai?
Eh.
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 Ba shi wayan shi. Ba shi wayan ka. Da fatan dai ba ta samu matsala ba ko?
Samu matsala ba, na gode.
Ok, to shikenan. Dan Allah idan ba za ka damu ba tambaya muke.
Allah ya sa ina sani.
Gidan haya muke nema.
Wallahi ni ma dai bako ne, saukana na kenan aka zo wannan abin ya faru da ni kuka taimake ni. Dan haka yanzu wallahi gidan da zan zauna nake nema, amma fa na gode da taimakon da kuka yi.
Yanzu faɗuwa ya zo daidai da zama, yanzu ko mu ba zama mu nema gidan da za mu zama kawai.
To shikenan,
To shikenan kawai mu je.
Gidan gayu, gidan gayu.
Allah na ce ba. Allah tambaya muke yi.
To Allah ya sa na sani.
Allah a unguwan nan ina ne za mu samu gidan haya?
Haya, gidan haya. Eh, akwai wani gidan haya nan ba, gidan Malam Garba.
Yawwa, mun gode.
A to ai ma hanyar zai mu je kawai sai nuna mu.
Ok, to shikenan mun gode yaro, Allah ya ma albarka.
Allah ya baka.
Salamu alaikum. Yawwa, barkanmu da warhaka. Kowa ya zo, kowa an haɗu dai ko? Yawwa, dama akwai maganar da nake so mu tattauna da ku. Kun san an ce yara manyan gobe. Saboda yau da gobe kun ga rayuwar yadda take ta tafiya. Sannan kuma gashi jama'a wasu su bari su bar makaranta su koma suna shaye-shaye, wasu daba, wasu kaza. Ku faji wani an ƙirƙira wani ɗan daba a garin nan wai shi turi. Yanzu ya zo abin kunya wanda shi ba ɗan daba ba ya ba shi kunya. Kun ga wannan abin bai daɗi ba. Yanzu ku duba yanayin rayuwar da ake ci. Yau ka tashi a gida sai ka ga ɗan abin da kake ci yanzu ya ragu. Na farko ka ƙara, kun ƙara a ɗakin ku. Na biyu kuma gashi yanayi in an fita bayan da ake samuwa za a samu ba. In kuka zo kuka taimaka aka je kuka ɗan yi sana'an kuka zo kuka tallafa ma gida za a ci, ku ci yanda kuke so ba tare da kowa ya sani ba, ku rufa ma kanku asiri. Amma kuma yanzu in kuka ce ba za a yi makaranta ba, za a je karatu ba, sannan ba za a bu, to an samu matsala. A haka za ku rinka samun yan shaye-shaye, yan daba, yan kaza. Yanzu kai kanka ma yanzu kana gani ka fara kana cikin tafiyanka sai ka ga wancan ya fallauka ya kashe wancan, wancan ya kaza, wancan ya kaza. Amma ko mene idan muna zuwa makaranta, su ma da suna zuwa makaranta da basi wannan ɗabi'an ba, saboda wannan ɗabi'a ne mummuna, abu ba mai kyau ba ne wannan.
Malam, ina da tambaya.
Me tambayanka?
Wai su 'yan daban nan da 'yan shaye-shayen nan ba su da iyaye ne?
Aiko suna da iyaye, sakamakon rashin zuwa makaranta da suke yi da kuma rashin bin maganan iyayen shi yake kawo kaga mutum ya fada wannan harka. Amma ba don iyayensu na so ba, iyayensu suna son su zama mutanen kirki kamar kuma yadda iyayenku suke son ku zama mutanen kirki. In suka ce ku bari, ku bari, in suka ce ku yi, Ku yi, kuka je makaranta, malam ya gaya muku ga abin da za ku yi, ga abin da ya kamata ku yi. To da a irin wannan abin nan din shine za ga in dai ka bi wannan, sai ka ga babu damuwa, za ka yi rayuwanka ba tare da ka faɗa shaye-shaye ba ko harkan daba. Amma muddin za ka ce ba za ka je makaranta ba, sannan ko ba za ka bi maganin iyayenka ba, to ka samu matsala. Daga haka ne kai ma yau yanzu misali kamar kai da kai tambaya yau, idan ka ruwaita mu cewa ba za ka je makaranta ba, to ina za ka je? Yawo za ka je, ko kuma a baka kayan makaranta, iyayenka su sama kaya, ka tafi yawo, ka ƙi zuwa makarantar. To da haka ne sai ku ga ana zuwa wajen yawon a haɗu da wasu miyagun abokai. Idan kuka haɗu da miyagun abokai, sai su jawo ku, kuna ganin suna muku wani abu, kuna ganin yana ba ku sha'awa. Da haka da haka shine ake samun irin wa'innan 'yan shaye-shayen da 'yan daban a anguwa, duk su addabe ku, su addabe iyaye. To amma mene, idan ka bi, sai ka ga ka gama da iyayenka lafiya, ka gama da duniya lafiya, baka da damuwa. Amma muddin ko ba za ka bi ba, to gaskiya kana da damuwa. Saboda yau me 'yan shaye-shayen da 'yan daban suke shi ne, ɗan daba zai zo ya zalunci na ƙasa da shi, na ƙasa da shi. Kai ma to a kai da ya zalunce ka, kai ma burinka ka ga na ƙasa da kai ka zalunce shi. To kuma in ka ga na ƙasa da kai ka zalunce shi, me aka yi kenan? Ba an yi an ɓata lamari. Saboda shi ma zuwa zai iya zalunce na ƙasa da shi. Kuma Allah ne da kai shi ya ce inni haramta zulman ala nafsi, na haramta zalunci a kaina. Amma kuma idan ka kasance mu cewa ka ƙi daina zaluntan wani, to kai ma fa Allah ba zai barka ba, zai kawo maka wanda zai zalunce ka ko kuma ya zalunci naka wanda zaka ji haushi. To da irin wannan abubuwa zaka ga ana samun matsala. Yau ka ga mutum bai damu ba in yana da wani abin nan ɗaukaka, ya tafi ya je nan, ya je nan, ya je nan. A'a, idan Allah ya baka ɗaukaka, so ake yi akwai na ƙasa da kai, ka taimake shi. Idan ka taimake shi, sai ka ga ka samu ɗaukakan ka ya wuce nan. Kaga kai kana ga kuɗin dai kana nema kuma kana samu, amma ko mene sun ishe ka kai rayuwa, kamar rasa ya za ka yi. Dan Allah yara, kun ga irin wa'annan abubuwa, don Allah a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, a bi iyaye, a je makaranta, a riƙe sallah, a riƙe sallah, a je makaranta, a kiyaye. Kun ji yara? Kun ji yara? To Allah ya taimake ku. Na gode da wannan saurara na da kuka yi.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Ni da gidan mahaifina shekara 3 kenan da rasuwan shi, ya bar min gidan gado har guda 3, na ci gadon su. Ba a taɓa samun wani wanda ya zo ya tayar min da hankali ba sai wannan. Waye, jagwaro ne ko jagwa ne? Kamar shi ne zai zo ya tayar min da hankali? To wallahi bai isa ba, sai na gwada mai. Eh, na yi zaman Lagos, mutane 9 na kashe a Lagos a Aguma lokacin gada. Sai na gwada mai na zo na a Aguma lokacin gada. Wato karkarin shi yanzu ya ce ba zai biya kuɗin hayan nan ba, zai zauna a bati. To wallahi ƙaryan shi ta sha ƙarya. Yanzu nan je in karanta mai dokokin tsare-tsaren gidan nan, kuma dole ya bi su da dole. Kamar ni Malam Garba a ga mana ta'addanci, mu da muke zaman Lagos Aguma lokacin gada.
Mai gida, da kai kake wannan surutan?
Wa wani ɗan daba ne yanzu ne ya zo yake ƙoƙarin tayar min da hankali a cikin gidan nan.
Ban gane ƙoƙarin tayar da hankali ba.
Yanzu nan wani ɗan daba wai ya zo har yana wani zare mun wuka. Kai din dai ma ci sa'a na ji tsoron shi na gudu. To wallahi yanzu nan zaka je ka karanta mai dokokin tsare-tsaren gidan nan, dole kuma sai ya bi su, rules and regulation, dole sai ya bi su.
To mu shiga cikin gan shi.
Allah kare ka.
Allah ya kare uban yaya.
Na lange yake?
Lange ya fita.
Kai jagoro kake ne ko jagwa ne? Kai fankan fankan ba ta kilishi fa.
Kai da Allah, kai ban ƙara gaya ma ƙara ɗaga an murya ba in ka ƙara. Mai gida, da ka bani ne mai balle balle.
Kai na ga take taken ka. Abu kalilan suka ce zaka zara wuka ko? Kai ka ci sa'an lafiya, na kashe mutane sun fitara a Lagos kasan gada.
Mai gida, ka bar ni in mai gidan hayan nan aiki.
Uba, uba. Ba shi me ya taho da
Dama abin da ya kawo ni, na zo ne in gaya ma dokokin gidan nan da tsare-tsaren gidan nan. Na so in faɗa ma, sai dakatar da ni kake, a ƙarshe ma har zare mu wuka kai. To dokokin gidan nan da ke, duk sati naira 30,000 ne ɗaki ɗaya, kuma kashi naira 100 ake yin shi.
Fitsari kai wanka ana yin shi ₦50. Fitsari za ka iya yin shi a bonus. Kuma rijiya na in za ka ɗiba ruwa sai ka ba da ₦20 za ka ɗiba ruwa. Kuma wannan gida kuma dole sai an bi tsarin gidan nan. Haka mahaifina ya rasu ya bar mu. Ehe, kana ji?
A wannan jakin gidan ne za mu dinga biyan wannan kuɗin?
Mai gida gaban mai gidan
Kuma ko mai balle balle wallahi.
Gidan shi ne yan ya gama yayi, in bai gama
Kai kake kallo na? Wai ko ma aiki.
PA ka ji mu je. Ka gani ko PA, ina ga ma irin wa'annan sai da zara ido.
Haka ne mai gida, sai da zara ido.
Wallahi kuwa, kaga da ban zare musu ido ba, da sun zauna a bilis wallahi. Su karkarin su kenan ai, tunda na fahimci take-taken su, na san eh so suke su zauna a bati ba sai sun biya kuɗi ba. Kai wallahi kuwa.
Gidan gayu.
Ya dukkan alamu ga wasu kwastomomi nan.
Yawwa, ga ma mai gidan hayan nan.
Ok, shikenan. Mun gode. Mun gode. Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Alaikas salam.
Allah bai barka da warhaka a garin. Kwana biyu.
To. Wallahi.
Wa din Allah nan ne gidan Malam Garba mai haya?
Eh nan ne, ni ne ma Malam Garba. Ni ne Malam Garba.
Nan ne mai ke tafe da ku?
Din ɗaki muke so.
Kai, wani ɗaki kai ko kuma muke so?
Ko kuma Eh.
za a samu ne?
To fa. Anya wannan yana da hankali kuwa?
Dankali?
Na Allah Malam Garba, dan Allah rabu da wannan mu je kawai.
A'a dakata. Mu faɗa muku dokokin gidan ne ko sai mun shiga ciki?
A'a, mu shiga ciki ka faɗa mana.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Na ban karanta musu dokokin tsarin gidan.
Yawa faɗa musu kawai.
Wata ɗaya 30,000, kashi ₦100, wanka 50, ɗiban ruwa a rijiya ₦20, fitsari za ku yi a bonus.
Kai, da a wannan gidan? A to me nufin ka?
Wannan jakin gidan ne ya biya kuɗin haya.
Idan ba ku yi zama ba ga hanya nan, ta nan.
To ku banza ku sha kurmin ku ji. Kai da Allah ku sha kurmin ku, nan da kwana biyu duk za ku tattara wayannan kayan naku za ku koma ɗayan gidan hayan. Dama guda biyu ne, wancan ya fi kyau, wannan dama gyara ake so a yi a cikin shi. Nan da kwana biyu za ku tattara ina ku ina ku ku koma wancan. Kaga wannan dama gyara muke so za mu yi a cikin shi.
A gidanmu ma shinkafa aka yi.
Ok, ba ma.
Kai, da guduwa za ka yi, na farke ma ciki. Ina yaron nan Sadiq yayi ne?
Wani Sadiq ne kake wani taɗi?
Wannan yaron Sadiq mana, ko kana nufin ba gane wanda nake magana ba ne?
Kai malam da Allah sake ni, ni ba wani Sadiq din da na gane.
Kai, mai gidan na muka ke bige ma hannu, na buga ma cinyan.
Kai, ware bar wajen nan.
Kai, gayan nan fa ya ci banza, bai kamata mu bar shi ya tafi haka nan ba fa.
Wallahi ko ga bai kamata mu ƙyale shi haka nan ba kai. Ya ba banza ba kai. Na ce mai fa bai kamata.
Kai, tuji, wairu, kawai mu ba zama cikin anguwan nan.
Je kai baba.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Ya kai ne jige?
Yanzu na fito daga cikin gida na haɗu da wasu yara za ni masallaci.
Wasu yara kenan?
Ni ma dai ban san su ba. Ko sun zo sun zare min ƙarfe wai suna neman Sadiq.
Suka zare ma ƙarfe suna tambayan waye Sadiq? Ba su san ko kai waye ba ne?
Lallai ya kamata in san waye yaran nan. Zan yi maganin su. Ya kamata mu neme su.
Kai, kwantar da hankalinku, ba wani abu ba ne, tambaya ne kawai za mu yi muku, kuma muna buƙatar ansa a take a yanzu a nan, kun gane ai.
To to to, Allah ya samu
Me yake faruwa?
Kun ma sani ba, kawai sai dai ku ki faɗa mana.
Yaro ma ki faɗa mana, ku fasa mashi tambiya su.
Yaron nan Sadiq muke so ku faɗa mana a ina za mu same shi.
Wani Sadiq kenan? Wallahi ba unguwan nan muke ba.
Kai to ba ma.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Adams Dorayi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai sabon YouTube channel da muka buɗe. Yana nan akan YouTube mai suna Tisho Osaze TV. Channel ce wacce ta dinga faɗakarwa, sannan kuma za ku dinga samun bidiyoyi wanda su dinga sa ku nishaɗi. Har da na faɗakarwa magabaki da a cikin wannan YouTube channel mai suna Dishu Osaze TV. Ku yi sacin a YouTube Dishu Osaze TV, sannan ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin da mun ɗora. Mun gode. Ne naku Adams Dorayi.